Yanzu wannan bishiya ga ta muna gani, ga su nan burjik, ga wata nan, ga wata can, ga wata nan, ga wata nan, duk ga su nan burjik. Amma Bahaushe bai san amfanin darbejiya ba. Ya ku masu kallo da sauraro, ku sani duk wanda yake zaune a ban ƙasa, to Allah ya halicci magungunan cututtukan jikinsa kusa da shi. Yanzu ga beji, da mun san amfanin wannan abar neem tree, amfaninta a gangan jikin ɗan adam, da tuni mun sassaƙe wannan, mun sare, mun sarrafa. Amma sai dai kana jin kan kana ciwo, ɗan zazzaɓi ya kama ka, ka ruga da gudu an je an tsira ma allura. Da za ka san yadda za ka sarrafa bishiyar beji, da za ka magance matsalar zazzaɓin cizon sauro. A ko ni nan masu 'yan shekara 29 abin da ya ƙasa, mun tsinci lokacin da idan mutum yana zazzaɓi ana yago wannan, za a yago haka, haka za a yago, a wanke, a mutsitsika, a mutsitsika da ruwa. Idan ya mutsutsuku, ya jiku, sai a ce shanye. Kana kafa kai makwat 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 ka shanye, take kawai sai kaga gumi yana keto ma ta nan ta goshi, ka samu lafiya, matsalar zazzaɓi ta kau. Amma yanzu mun daina amfani da wannan, wai an ce yana kashe hanta, wai beji yana kashe hanta, wai ɗaci yana kashe hanta. To ai a magungunan Bature akwai masu ɗaci. A je a ɗanɗana Flagyl, shi zaƙi gare shi ko zuma ce shi, shi ma za ku ji shi da ɗaci. Akwai magungunan da in ka sa shi a baki ya ma fi beji ɗaci. Paracetamol shi ma da ɗacinsa. To saboda haka magana ta gaskiya siyasa ce a ce wai kar mu amfani da bishiyar darbejiya, wai tana kashe hanta. To gashi yanzu an daina shan bishiyar bejin, hantan mu kuma duk ta kamu da ciwo. To me ya kawo mana ciwon?